Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Girman Allah da ya ambata ne ya sa na shiga motar ba tare da na yi wani magana ba. Kuma sanyi da ƙamshin motar ne suka daki fuskata a lokaci ɗaya. Ƙira'a ke tashi a cikin motar a hankali muna shiga. Sauran motocin su ma suka tashi muka kama hanyar Kaduna, ga yamma ya yi. Sai da muka ɗan yi nisa da tafiya ya ce, "Kin dai ji abin da manyan mata suka faɗa miki. Fushi bai da kyau, Khadija. Don ko wannan tafiyar ya ishe ki ki gane mu da alheri muke bin ki, Khadija." Sai yanzu AA magana da cewa, "Ke kina hauka ne ko rashin sanin ciwon kai ne ya kai ki bin motar haya a cikin waɗannan mutanen haka masu yawa? Idan wani abu ya je ya same ki a cikin jejin nan fa, kina son ki salwantar da rayuwarki ne a banza ko me?" Tunda ya fara magana ban ɗago kai na kalle shi ba. Kaina yana a wayata sai da na ji ya faɗa haka ne. Na ɗago kaina na ce a tsiwace, "In salwantar da kaina kamar yaya? Dan kawai na bi motar haya? Dan kawai na bi motar haya zan salwantar da rayuwata?" Ya ce a harzuƙe yana kallo na, "Me ya kai ki shiga motar haya a wannan hanyar?" Na ce, "Ai ka san ubana talaka ne ko? Ban da motar da zan shiga in wa mutane tsiwa a san ina da shi. Dan ban da motar da ya wuce ta haya a yanzu. Dan kowa ya sa ubana bana kwaɗayin ƙarya ko abin wani a rayuwata." Wani kallo ya watso min daga inda yake zaune ya kaɗa kai ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Yusuf ne ya ce, "Ƙanwata, kin san ke ɗin mai tsada ce a yanzu. Don Allah ki bar wannan gangancin da rayuwarki." Murmushi ne na ce, "Ganganci kaina ma rasa me zan ce da su a lokacin." Gudu suke cirarawa da mu sai can ya jiyo kamar mai maganar lalama. Yana fuskanta ta ya ce, "Kina ji na? Daga yau duk inda za ki ki buga ma Yusuf waya a turo miki mota. Ba na son shiga irin waɗannan motocin, please. I hope you understand me." Malam, ba fa dai na shiga motar ku ba ne yanzu zai sa ka dinga bani command son ranka. Ina dai ni ke da rayuwata ba wani ba. Ya ce, "Haka kika ce?" Na ce, "Ƙwarai kuwa. Dan me za ka ringa takura min kamar wani wanda ya ajiye ni a can gidan shi?" Ya juyo ya ƙara fuskanta ta ya ce, "Haka kike so ki ga an adana ki a gida ko? Sannan za ki bi magana da ake faɗa miki na kula da kanki. Sannan za ki bi magana da ake faɗa miki na kula da kanki?" Na ce, "Haka ɗin ne ai, shi ya sa na faɗa hakan. Kawai ba matar aure nake ba za ka wani kafa min doka kamar wacce ke ƙarƙashin wani." Yusuf ya ce, "Kai ƙanwata, ba kyau ne hakan ya sa kika ji ana miki magana. Kada ki ɗauki zancen da zafi mana." Ya ce, "Barta ai ka santa da bakin tsiya. Wannan bakin naki ya kai ƙarshen tsiwarsa. Daga yau za ki kula, ki san abin faɗa wa mutum. Wai ma me za ki je Kaduna ne a wannan lokacin haka? Kuna karatu ke ko kin fara wasa da karatun ki ne yanzu?" Na ce, "Kai wannan ya dama, ni gurin 'yar uwata zan je in duba ta. Karatu kuma ni ke da abina ba wani ba." Murmushi ya ce, "Yarinyar nan ina tausayawa ranar da bakin nan naki zai ɗinke." Ya koma shiru wallahi kaina. Ya koma shiru wallahi. Kaina na kawar wannan karan ban biye mashi ba. Ya koma ya jingina da kujera ya dafe kanshi. Ya dafe kanshi da hannun shi ɗaya. Sai Yusuf ne ke ɗan jana da hira jefi-jefi. Bana ba shi amsa sosai. Sun yi siyayya a hanya sai ba a wani daɗe ba sai ga mun shigo garin Kaduna, garin gwamna. Lokacin duhun yamma ya fara yi sosai. Na ce, "Ku sauke ni in ƙarasa a motar haya." Wani irin kallo ya watso min daga inda yake zaune ya ce, "Saboda kin saba shiga motar hanya ba ki da shi komai ba ko?" Ko da muka shigo layin mu har an fara kira a wasu wurare na magariba, daidai gate ɗin gidan ya Amina Yusuf ya tsaya da motar da muke ciki. Na fito tare da faɗin, "Yayana, na gode, sai da safe. Ki gaida sister idan kin shiga ki ce muna mata yaya jikin. Kafin mu shigo gaida ita za ta ji kawai na ce da su. Na ɗauki jakata na nufi ciki. Sai dai me, daga gate ɗin har ciki a rufe. Waya na ciro ina kiranta har ya katse ba a ɗauka ba. Nan dai na sake kira a karo na biyu. Yana da gab da katsewa ne aka ɗaga wayar na ce, "Ya Amina, kina ina? Na zo gida ban same ku ba, gida a rufe." Khadija ce? Na ce i, dan ba muryarta na ji ba a wayar.
Ta ce Momi ce, Amina tana gidanmu sallah take yi. Na ce okay. Ina wuni Momi? Ta ce lafiya ƙalau, yaya hanya? Na ce alhamdulillah Momi. Na kashe wayar don ban son dogon magana da ita. Na san dai tunda Momi ta san na zo kamar ya Amina ta ji ne na zo ɗin. Na ɗan jima a tsaye sai can na hango ta da saurinta tana faɗin ke tafiya haka babu sanarwa, ashe kina hanya ne? Dan Allah buɗe min gida, ni fitsari ya dame ni tun a mota nake jin shi. Wallahi. Ta ce kika ƙi magana a tsaya miki ki yi, haka fa na jawo matsala ga mata. Tsaki na lokacin da ta buɗe gidan na faɗa da sallama a bakina. Ban tsaya ba na ajiye jaka kawai na faɗa ban ɗaki da sauri. Har da alwala na ɗauro kafin in fito. Na zo falo na tayar da sallah don ba ta cikin falon a lokacin. Ban ɗaga daga gurin ba sai da na gabatar da isha'i. Wayata ake kira na ɗauka. Maryam ce take tambaya ta yaya hanya kuma mun isa Kedi ɗin. Na ce mun iso yanzu. Ta ce an gyara motar ne. Na ce ina fa, ke dai bari Maryam. Muna wurin ana gyara motar ba sai ga ɗan fitinar nan ba mai shegen izzar tsiya. Ta ce wa? Na ce wa kika sani? Ni wallahi da na san yau zai shigo Kaduna da ban zo ba wallahi. Wai kina nufin AA? Wallahi Maryam, su mana muna tsaye a jejin nan da na faɗa maki. Sai kawai ganin su ne daga sama kamar a mafarki. Fitowa yaya Amina daga ɗaki ne yasa na ce ma Maryam ta bari idan na huta zan kira ta mu yi magana. Muryar ya Amina ne na ji tana tambaya ta mota ce ta baku wahala a hanya. Na ce bari ya Amina, ban ji daɗin wannan tafiyar ba yau. Dan dai kawai na ƙwallafa son ganin ku ne. Da na koma wallahi. Gashi ko abinci ban tsaya na yi ba. Na rana ne na rage wa yara don mun shiga gidansu. Dan mun shiga gidansu Momi kisan ana biki a gidan. Na ce biki kuma? Ina suka samu biki? Ta ce a'a, kin san ai da gidansu da gidansu Fati matar Abdulsamad kamar family ɗaya ne. Ƙannen ita Fati ɗin ke aure ai. A raina na ce no wonder, ashe shi ya sa mutanen nan suka zo garin, ashe biki suke yi. Gaskiya na ga an shaƙe mota da kaya haka. Gaskiya na ga an shaƙe mota da kaya haka. Me za ki ci yanzu in dafa miki? Ko in shiga gurin Momi in karɓo miki abinci? Dan ni na ci ko a can tun ɗazu. Na ce bar shi, ko tea ne zan sha idan na ɗan wartsake jikina. Ruwa zan kwanta. Idan na ɗan watsa ruwa a jikina zan kwanta. Muna wurin zaune muna hira sai muka ji sallama. Binta ce da Zainab da wasu hawaye da wasu ƙawayensu biyu da ban san su ba, su ma ɗauke da basket ɗin abinci a hannunsu. Da ihu Binta ta ƙaraso inda nake ta rungume tana faɗin wallahi Khadija na fi kowa farin cikin zuwan nan naki. Ko ke ma dama kin san da zancen bikin ne wai? Na ce cikin fara'a wallahi ban san da zancen wani biki ba. Zuwa ne kawai duban ya Amina kawai don na yi kewarta da yaran. Ai ko wallahi kin zo a sa'a. Dan akwai casu wallahi. Na ce ke har yanzu baki daina maganar wani casu ba can? Ta ce ba dole ba. Mutuniyar fa za a yi wa engagement jibi. Da sauri na ce wa kenan kuma? Ta nuna min Zainab tana faɗin ga ta nan a gabanki kuwa. Wallahi wayo take son mana ni da ke. Kallo na mayar ga Zainab ɗin da ke zaune tana faman taɓa wayarta. Na ce wai da gaske ne ko sharrin Binta ne kawai? Dariya dai ta ce da gaske ne wallahi. Ɗan ihu ne na ce amma Zainab kin bani mamaki. Ashe da Allah bai kawo ni ba da sai dai in ji labari. Ta ce a wani yanayi ba haka ba ne Khadija. Ni ma ban ɗauka a yanzu za a yi abin ba. Na ɗauka ko da sauran time shi yasa ban faɗa ma kowa zancen ba. Ta faɗa cikin izza da yanga. Sai yau nake ganin mugun kamar su da yayan nata komai nasu iri ɗaya ne. Sosai sun fi ɗaukar kamanni da mahaifinsu fiye da kowa a gidan. Na yi murna ƙwarai sai can na kallo ta na ce wai waye wannan lucky guy ɗin da ya iya sace zuciyar wannan 'yar ƙwalisar yarinyar haka a lokaci ɗaya? Binta ce ta bani amsa da faɗin ina guy ɗin na abokin yayanmu da always suna tare da yayanmu Abdulsamad mijin buzuwa ɗin nan wanda ake cewa Yusuf. Shi ne ya sace zuciyar wannan mai zurfin cikin tsiya da kike gani. Ni ma da muke ɗaki ɗaya da ita ban taɓa sanin wannan labarin ba sai da abin ya nuna. Ya fashe sannan na ji. Kin san matar shi ta rasu ne a wurin haihuwa shekarar baya. Shekara 5 da ya wuce shine bai yi wani aure ba har yanzu. Ashe rabon Zainab ta shiga gidan shi ne ya kashe matar. Harara Zainab ɗin ta aika mata Na ki kama kanki ɗin nan. Na ce amma Zainab kin yi dace da mutumin kirki. Ɗan arziki da ya san mutuncin mutane. Binta ta ce kin san shi Khadija da kike faɗin haka? Wallahi kin canka daidai kuwa. Dan har yau ban taɓa jin wani hali nashi na asha ba da aka faɗi. Na dafa Zainab ɗin ina faɗin ‘yar uwa. Ina taya ki murna da wannan babban kamu da Allah ya miki. Mu ma Allah ya kai mu, Allah ya sa mu a danshinku. Zainab tana murmushi ta ce ba ki dai so ba ne Khadija, da tuni wani ya yi wuf da ke. Wannan zubin naki sai ka ce wata hafkas da ke. Wani namijin ne zai ganki ya kau da ido a gurin? Kawai maza ba su samu ba ne. Ki ba da dama yanzu ki gani in ba ki ga layi a ƙofar gidan nan ba. Har ba iyaka na maza a ƙofar gidan. Na ce ba za su samu ba yanzu. Zainab baki ba dai Zainab ba dai nan ba sai dai in na gama karatuna na fara aiki ko shi ne ƙila. Ya Amina da tunda muka fara magana bai tai magana ba sai yanzu ta ce yarinya in tunaninki kenan ki canza don baba a jirace yake da ke wallahi. Na ce ya Amina baba ai ya fi kowa sanin matsala ta, karatu ne burina in ga na zama babban lauya wata rana. Binta ta ce wai da mun sha ɗauri wallahi. Na ce kamar ko kin sani. Dan da na gida zan fara shari'a na, kada ma ki ji wai Binta ki riƙe daga kada ma ki ji wai Binta ki riƙe da kyau a ranki. Zainab ta ce kin ga mun kama zuba. Zainab ta ce kin ga mun kama zuba kamar ba gobe. Ga abinci na mami ta ce mu kawo maki a gurinta. A gurinta ma muke jin zuwan naki yanzu. Daga inda ya Amina take zaune ta ce wai momi dai ba ta gajiya. Yanzun fa muke maganar abincin nan kamar ta sani sai gashi ta aiko mana da shi. Momi ai ta fi da nan wallahi, in ji ɗayar yarinyar ta faɗa. Kowa ya ce wallahi halin momi ai yayi ne sosai. Ba su jima ba suka yi mana sallama akan gobe za mu haɗu sai mu ƙara tattauna abin da za a yi. Na ce da na san da zancen nan ai da tare muka zo da Maryam. Binta ta ce Allah sarki ban tambaye ki Maryam ɗin ba. Na ce tana can na barta. Ta ce gobe ita ma gida za ta tunda na wuce na barta. Har bakin gate na rako su suka tafi, na dawo ciki inda na bar ya Amina zaune a nan na same ta. Na ce wai ina yaran suka tafi ne? Ta ce suna can gidan kakanninsu za su kwana musu biyu. Ban san za ki zo ba ai da ban kai su can ba. Dan in sami yadda nake so ne yasa na kai su can. In ji daɗin shiga mutane babu takura. Wanka na shiga na fito na saka wani dogon riga a jikina na shan iska mai ɗan ƙaramin hannu. Yadin rigar bai da kauri sosai. Falo na dawo na sami ya Amina tana kallo. Zama na ina jawo kular abincin da momi ta aiko min da shi. Na yi mamakin ganin abincin haka kamar na wata hamshakiya. Ban san lokacin da na ce, wai momi irin wannan haɗin haka? Wallahi ni har kunyar matar nake ji Allah kuwa. Dariya ya Amina ta yi ta ce, ko har kun fara surukuntaka ne da ita ban sani ba. Na ce wa za ta bani cikin yaranta haka? Haka dai kawai nake jin nauyinta yanzu. Wai ni ina Abdulsamad ne? Ina zancen ku ya kwana da shi ne tun lokacin ban ƙara jin labarin ba. Ko da yake yanzu kin fi zama Amina ai. Tsaki na yana zama a ƙasa na ce ina ruwana da wannan muskilin mutumin da bai san darajar mutane ba. Halin su ɗaya da matar shi, shi yasa nasu ya zo ɗaya da ita. A'a wallahi baki ko fahimce shi ba Khadija. Abdulsamad mutum ne wallahi mai mutunci da sanin ya kamata. Ke dai ki ce Allah ya haɗa shi da 'yar banzar mata mara mutunci, kwanaki fa har garin nan ta zo ta ci ma iyayen shi da matar shi mutunci. Dan Allah ya Amina abinci zan ci. Kada ki faɗa min maganar haushin nan. Ai ita ba ta da laifi, shine mai laifin. Dan ni wallahi da ni ce Fati da ta sha takaici a wurina. Dan wallahi tsaf zan zauna da ita. Dan tun yanzu na karanci iya shegenta. Balle Fati da suka zauna tare ta san halinta da komai nata. Me za ta gwada mata? Ke dan Allah can kin san aure ne da kike wannan haukar haka? Aure fa aka ce miki Khadija, ba wani abu ba. Ita mace dama ta gaji ganin hakan walau mai kyau walau akasin haka. Abinci na na ci gaba da ci ban tanka mata ba, ganin na yi shiru ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Tunda ta fahimci ba na son zancen.
Ina gamawa ta ce min a ɗakin da zan kwana tunda ita kaɗai ce a gidan kuma ba a gyara ɗakin nawa ba don bata san ina tafe ba. Na ce ai ko ɗakin bai yi wani datti ba don fes na gan shi har da banɗakin. Ta ce duk sati ina shiga ina gyarawa don gudun irin haka. Duk da haka ki bari sai gobe idan an gyara sai ki kwana a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.